Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bidiyon zan yi cikakken bayani akan sha'anin azumin mai ciki da mai shayarwa da abin da matsalolin da suke damun su. Wannan matsala ce mai matuƙar muhimmanci ce saboda ta shafi tana a kowace mace inda tana haifuwa. Wa kazalika ana samun yani rashin fahimta a wannan matsala saboda wannan matsalar bakin malamai ya rabu sosai. Yau zaka ji wani abu a wajena, kuma gobe zaka ji wani abu a wajen wani malami. Me yasa bakin malamai ya rabu? Abin da yasa bakin malamai ya rabu a wannan mas'alan nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ambaci mai ciki tare da matafiyi. Inna Allaha wada anil musafir, matafiyi, shatr as-salati was-sawm wa kadhalika al-hamil wal murdi'. Shi matafiyi mai nashi ya sha ruwa ko bayan nan ya rama. Ita ma kazalika mai ciki da mai shayarwa. Wannan hadisin wannan abin da ya kumsa. Mun samu athar an Ibn Abbas, an hada mai ciki tare da tsofan da ya tsufa irin tsufar da baya iya azumi, mai nashi ciyarwa. To wannan hadisan da muka samu, kamar wani hadisai sun bayyana cewa ta sha ruwa bayan nan ta rama. Mun samu wani hadisi, athar Ibn Abbas ya bayyana a'a, ciyarwa ne nata. To shine a wannan bidiyon insha Allah ta'ala wanda ya saurare shi kuma ya ƙara maimaita jin shi zai fahimci wannan matsalar nan. Mata sun rabu kashi uku, sun rabu kashi uku. Mace mai ciki ko mai shayarwa sun rabu kashi uku. Ki fahimci a cikin wani kashi kike dan ki aiki da shi. Kashi na fari, wanda za ta iya azumi, azumi likita ya ce mata bai zama matsala, azumi bai zama matsala ba ga lafiyarta ba, bai zama ba matsala ga cikinta ba, kuma ko bai zama matsala ba ga yaron da take shayar da shi. Ta ce zan iya azumi, sai a ce mata wannan lokacin sahur ki ci ki sha sosai, ki sha ruwa yanda jikinki zai jika, sai ku yi azumi washe gari, sanda azumi bai zama miki matsala ba. Kashi na biyu, wanda ta ce a'a, zan iya azumi amma zan iya wataran wataran zan iya, ba zan iya ba, ba zan iya ba jera ba wannan kwanakin nan 30 ba na tsawon watan Ramadan in yi su duka. Sai mu ce to madalla, kwanakin da zaki iya ki, wanda kika gajiya ki jinkirta shi sai bayan Ramadan. Ala misali ta yi azumi 22 ko ta yi azumi 21, saura tara. To tara na mu ce ki rama shi bayan Ramadan, tunda ke kin ce zaki iya azumi amma ba zaki iya baki shi a jere ba duka. To shi kenan a ce mata ki wanda zaki iya, wanda baki iya ki jinkirtar da shi bayan Ramadan. Bayan watan Ramadan wannan kwanakin da suka yi saura takwas ne, bakwai ne, tara ne, sai ta rama su ciri ciri yadda ta ga dama. Dole da sai ta jera su kwanan nan takwas? A'a, tana iya ta yi ɗaya sai ta huta, ta yi ɗaya ta huta sati, ta yi ɗaya ta huta kwana 3, har ta kammala ta ciki. Mata kashi na uku, wanda azumi ya zama matsala ga lafiyarta ko ya zama matsala ga cikinta ko ya zama matsala ga yaron da take shayar da shi. To wannan ya ce mata ki sha ruwa, kada ki azumi. To he ta yi tambaya, to idan na sha ruwa ciyarwa zan yi ko ramawa zan yi? Tunda ni likita ya ce ban na iya azumi saboda shayarwar da nake ko kuma cikin da yake ciki na. Sai mu ce idan ke irin matan nan ne wanda in suka haifu kan su samu wani ciki ana samun tsawon lokaci, shekara shekara biyu kan ta samu wani ciki, sai a ce mata wannan babu matsala insha Allah, bayan kin sha sai ki rama saboda kina da time, kina da sarari. Idan kika haifu kina hutawa shekara 3, shekara 2 kan ki samu wani ciki. Sai a ce wannan ramuwa ce taki bayan in watan Ramadan ya gama insha Allah ta'ala kin gama matsalar shayarwa ta gama, sai ki rama saboda kina samun time, kina samun sararin lokaci. In kuma ta zama irin matan nan ne wanda masha Allah tabarakallah da ta haifu wata ɗaya wata biyu ta ƙara samun ciki, wata biyu wata uku ta ƙara samun ciki, da ta haifu wata biyu wata uku ta ƙara samun ciki, to wannan ba ta da sarari, ba ta da time. Kowane azumi in ya zo, ko tana da ciki ko tana shayarwa, ko tana da ciki ko tana shayarwa, wannan ba yanda za a ce ta rama. Wannan ciyarwa kowace shekara shine haƙƙinta, saboda ko da an ce ta rama, yanzu a ce ta rama azumin tsawon shekara 12, a ce tana haifuwa tsawon shekara 12, shekara ko shekara da rabi tana haifuwa, ko irin matan nan da masha Allah sun jera ɗa 12, kowace shekara shekara da rabi haifuwa, shekara shekara da rabi, wannan ba ta iya ramawa, babu time. Kuma ko da an ce ta rama, ba za a ce ba ta rama azumin tsawon shekara 12 ba, ya ba za ta iya ba. To wannan daman ciyarwa shine haƙƙinta. To wannan su ne kashin kashin da aka raba mata a cikin shi a wannan bahasin da al-ustad al-doktor Abdullah Az-Zubair Abdurrahman ya binciki wannan matsalar nan daga bakin malamai, daga littattafai, shine na kawo muku su a kumshe da yanda za ku iya fahimta ba tare da tsawon bayani ba.
To shine dai a taƙaiƙaice kamar yadda na bayyana, kowace mace ta gane a cikin wannan kashi take, sai ta yi aiki da shi insha Allahu ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.